Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. Kafin mu je kai tsaye ga wannan darasi, zan so in miƙa saƙon godiya a bisa haƙurin da kuka yi mana, kasancewan mun ce sai zuwa wannan watan 10 ɗin za mu fara darussanmu gadan-gadan. Muna godiya a bisa haka. Mun gode sosai. Idan muka je kai tsaye ga wannan darasi ɗin, za mu yi darasi ne wanda bai shafi aji guda kaɗai ba, ma'ana bai shafi aji huɗu ne ko biyu ne ko uku ko ɗaya ba, darasi ne na gabaki ɗaya, ma'ana kowa da kowa zai amfana daga wannan darasi ɗin. Wannan kuma zai zama darasi farko tun zuwa wannan a fara waɗannan darussanmu ɗin gadan-gadan kamar dai yadda muka faɗa za mu zo mu fara ɗin yau da yayi. To, wannan darasi ɗin za mu yi magana ne akan sense organs. Idan aka ce sense, wata kalma ce mai zaman kanta, sannan haka organs yana nufin kalma mai zaman kanshi, ko kuma in ce yana matsayin kalma mai zaman kanshi ko kuma mai zaman kanta. Idan na fassara sense organs a kalma bayan kalma ko kuma kalma zuwa kalma a Hausa, sai in ce sense yana nufin hankali, organs yana nufin sassa, organ kaɗai babu s a ƙarshe yana nufin sashi, organs kuma yana nufin sassa daban-daban kenan. Idan muka zo kan wannan kalma sense, muka ce tana nufin hankali, sannan hankalin da ake nufi shine kamar ba wai ka yi tafiya a hankali hankali ko kuma ba, ana nufin hankali na mutum, ma'ana rashin hauka. Idan muka ce no sense, sai mu ce ba hankali. Shi sa za ka ji mutane suna yawan faɗa nonsense, ma'ana ba hankali. Kamar mutum sai ka ce mishi bai da hankali. Wannan hankali da zai sa ka yi tunanin abu mai kyau ko mara kyau ana gaya mishi sense a ɓangaren Turanci kenan. To, idan ko muka zo muka ce sense organs, in muka haɗa gaba ɗaya muna nufin sassan jikin da ke tattaro mana bayanai. To, in mun duba wannan wuri, sense ya canza ya koma a abun da yake bayani. In na ce bayani, ina nufin ko bayanin da ya kama wanda kunne ke ji, ko wanda ido ke gani, ko wanda hanci ke sunsunawa, ko kuma wanda harshe ke ɗanɗanawa, ko kuma wanda jiki kan ji. Don haka in mun duba wannan kalmar sense tana nufin abu biyu. Na farko hankali, sannan na gaba kuma shine jin abu ko kuma abun da mutum kan iya ji. Kamar in mun duba misali muka ce sensor, misali na wayarka, shine ana nufin ta inda wayarka ke gane kana son kai wani abu, shine wannan a glass ɗin da kake taɓawa, wannan sai mu ce wayan yana sensing ta wannan glass ɗin. Ma'ana wannan hanya shine ɗaya daga cikin hanyoyin da wayarka za ta gane cewa ga abun da kake so. To haka in mun zo ɓangaren halitta mai rai, mai lafiya kuma, sai mu ce wannan halitta ɗin zai gane wani abun da yake tinkarin shi ta ɓangaren ko kuma ta amfani da waɗannan sense organs. Ma'ana ko mutum ya gane ta ɓangaren gani, ko ya gane ta ɓangaren ji, ko kuma ya gane ta ɓangaren ɗanɗano, ko kuma ya gane ta ɓangaren hanci da kuma jiki, ko kuma in ce fata. Don haka idan na zo kan mutum kai tsaye sai na kira sense organs, ina magana a kan waɗannan gaɓaɓen jiki ko kuma in ce gaɓoɓin jiki waɗanda mutum zai iya gane abun da ke gefensa da shi. Ma'ana shi ɗan adam zai gane abun da ke gefensa ne ta amfani da idonsa, ma'ana ya ga abun, ko kuma ta amfani da ƙamshin abun, ma'ana ta hanci ko warinsa kenan, sannan ko kuma ya yi amfani da kunninsa gurin ji ya yanayin ƙaran abu. Misali za ka ji mota na zuwa, in kana kan hanya kaga za ka gudu. Haka kuma idan muka zo ɓangaren ji na fata, misali za ka ji zafin wuta da sauransu. Haka ta harshe za ka yi amfani da shi shi ma ka gane wani abu, misali abu mai ɗanɗano daɗi ko mara daɗi da sauransu. Waɗannan su ne ake gaya musu sense organs. Ko kuma waɗannan gaɓoɓin da muke amfani da su gurin gane waɗannan ababen da ke tattare da mu ana gaya musu sense organs. Kaɗan yi misali, a ce mutum ne baya ji, baya gani, sannan baya iya ɗanɗana abu, sannan baya iya jin ƙanshi, sannan a fatar shi ba ta jin In ce zafi, ko ka taɓa shi ba zai gane ka taɓa shi ba. Kaga irin wannan za mu ce ba cikakken mutum ba, ko kuma in ce rashin lafiyan shi ya kai wani mataki. Kakan iya rasa sense organs ɗaya ko zuwa biyu, wani lokaci uku, amma in ya zama na duka biyar babu su, za mu ce mutum zai mutu. Me yasa? Shi wannan mutumin ba zai gane yana cikin wuta ne ba ko kuma ba ciki ba. Sannan yana cikin ƙanƙara ne ko ba cikin ƙanƙara ba. Yana duk abin da ka sani za ka iya ganewa, ko kuma za ka ce wannan abun haɗari ne, bari in gudu masa. Shi wannan wanda ya rasa sense organs ɗin nan ba zai samu wannan daman ji har ma ya gane fa akwai damuwa ba. Hakan zai sa ba za ka samu mutum da ya rasa waɗannan sense organs gaba ɗayansu ba. Dole sai dai mu ce sai dai ka ga wanda bai da kaɗan daga cikin waɗannan sense organs ɗin. Bayan dogon bayani akan menene ma'anar sense organs, za mu je kai tsaye mu duba organ, ma'ana sassa, da kuma amfanin shi, ko kuma in ce me yake ganewa. Sannan mu ƙaru da kalaman da ake bayanin wannan yanayin da ake samu a ji ta ɓangare ɗaya daga cikin organs ɗin nan kowanne. To, sense organ na farko wanda za mu yi bayani a kai shi ne ido. Ido aikinsa shi ne kallo. Kallo ko kuma gani ana gaya masa sight. Ma'ana idan na ce organs of sight, ma'ana gaɓan da ke taimakawa wurin gani. Sight ɗin yana nufin gani. Don haka idan na tambaye ka menene organs of sight, za ka ce mini eye, ma'ana ido. Ma'ana gaɓar da ke gani ko kuma gaɓar da ke taimaka mana mu yi gani ko kuma mu gani ita ce gaɓar ido, ko kuma sunanta ido, ko in ce sunan shi ido. Don haka idan na yi misali na samo jimla da zan yi amfani da wannan gani, zan ba mu misali kamar haka, shi ne I see a red apple. I see a red apple. Ya zan yi fassara wannan kalma, ko kuma ce a wannan jimla? Yadda za ka fassara wannan jimla, za ka ce nakan ga jar apple, ma'ana tuffa. Nakan ga jar tuffa. Sannan misali na gaba ta amfani da organs of sight gurin haɗa jimla, sai in ce I can see a blue sky, ma'ana nakan ga shuɗiyar samaniya, ko kuma in ce nakan ga shuɗin samaniya. Shine blue yana nufin shuɗi, sky kuma yana nufin sararin samaniya. Misali na gaba ta amfani da wannan organs of sight shine I see a ball, ma'ana nakan ga ƙwallo, ko kuma nakan ga ‘yar ƙwallo. Misali, I see yana nufin nakan ga, a ball ƙwallo. Wannan shine misali kaɗan akan organs of sight. Za mu je misali na gaba, shine organs of hearing. Idan aka ce organs of hearing, ana nufin a gaɓa wacce take taimakawa wurin ji. Hearing ana nufin ji. Ma'ana organs of hearing shine gaɓar da take taimaka mana wurin jin sauti. Wannan gaɓar ita ce ear, ma'ana kunne. Misali da za mu yi ta amfani da wannan organs of sight ita ce, ko kuma a misalin ita ce, ko kuma misalin shine I hear a dog barking, ma'ana nakan ji kare na haushi. Misali na gaba ta amfani da organs of hearing shine I hear a bird singing, ma'ana nakan ji tsuntsuwa na waƙa. I hear yana nufin nakan ji, a bird tsuntsuwa, singing waƙa, ko kuma cikin yin waƙa. Asalin song shine waƙa, singing kuma cikin yin waƙa. Wannan yana ɗaya daga cikin misalin kamar ka ce coming da kuma come. Da muka ce singing, muna nufin kamar ka ce coming ne. Da fatan mun fahimta. Ma'ana ƙarin ing ɗin nan yana nufin cikin yin wannan waƙa. Sannan don mun sa a bird a nan, ma'ana mun ce a bird Mun san dai menene A yake nufi a cikin darussan da muka yi a baya. Shi yasa muke faɗa. Ka bibi darussan da muka yi a baya domin ka fahimci waɗannan darussan da za mu riƙa yi a gaba. Idan ka fahimci darussan da muka yi bayani akan A, baka buƙatan ka ji menene dalilin da ya kawo A a cikin wannan jimla. Misali na gaba kuma shine I hear a bell. Nakan ji ƙararrawa. Bell shine ƙararrawa. Ba bell da ake ɗaura wando da shi ba. Wannan belt. Akwai T a gurin wannan, maimakon LL biyu a ƙarshen bell, shi kuma TL ne a ƙarshen wannan BE ɗin. Don haka idan muka ce "I hear a bell", muna nufin na saurari ko kuma nakan saurari ƙararrawa. Ƙararrawa yakan iya zama irin na makaranta da sauransu. Wannan zai kai mu ga misalin sense organs na gaba, ko kuma ce sense organ na gaba, wannan shine organs of smelling. Idan aka ce smell, ana nufin sunsuna ko kuma abin da kan iya zuwa ko kuma abin da kakan iya ji ta amfani da hanci. Hancin shi kuma ana gaya mishi ko kuma ana kiran shi da Turanci nose. Smelling ana nufin ji wanda ke zuwa ta hanci ko kuma wanda hanci ne kan iya ji, sannan nose shi kuma hancin da kansa. Misalan jimloli waɗanda suke amfani da wannan abu da ya kama da ji su ne: na farko, zan iya cewa "I smell delicious food", ma'ana nakan ji ƙanshin abinci mai daɗi. I smell delicious food. Nakan ji ƙanshin abinci mai daɗi. I smell yana nufin nakan ji, in ma ya zama wari ko ƙanshi, amma ya zama na ji ɗin hanci. Delicious ana nufin mai daɗi, amma ya zama na abinci. Sai misali na gaba, ko kuma misalin jimla ta gaba, ita ce "I smell the flowers". Ma'ana nakan ji da hanci kenan, ma'ana nakan ji ƙanshin fulawa ko kuma nakan ji ƙanshin filawu ko kuma in ce nakan ji ƙanshin fulawa da yawa. Duk yadda ka fassara shi, wannan Hausa ce, ko kuma in ce ka fassara shi yadda zai zo daidai a Hausarka. Ka gaya min a comment ƙarƙashin wannan darasi. Amma dai abin da ake nufi fulawa da yawa ko kuma in ce fulawa sama da ɗaya. Don haka idan muka gutsura muka ce "I smell", ina nufin na ji ƙanshin ko kuma na ji warin, kawai ka tsaya a haka. Wannan zai kai mu ga misali na sense organ na gaba, wannan shine sense of taste. Ma'ana sense organs ɗin da yake taimaka mana wurin gane ko kuma ji amma wanda ya zama na daɗi kamar na abinci. Ma'ana wanda harshe ke aikin a wannan gwaji ɗin. Sense of taste yana nufin ji amma wanda ya zama na harshe. Shi harshen da kanshi shi kuma ana gaya mishi tongue. Idan muka zo misali da shi a jimla, sai mu ba da misalin farko a matsayin "I taste sweet chocolate". Ma'ana nakan ɗanɗani zaƙin cakuleti. Bana buƙatar in yi bayani mai zurfi akan menene cakuleti. Ka san menene cakuleti, ko kuma in ce alawar cakuleti? Idan baka san menene cakuleti ba, ka gaya min a comment ƙarƙashin wannan darasi. Don haka "I taste sweet chocolate" yana nufin na ɗanɗani ɗanɗanon zaƙin, ko kuma in ce na ɗanɗani ɗanɗanon chocolate mai zaƙi. Misali na gaba akan wannan taste shine inda muka zo muka ce "I taste ice cream", ma'ana na ɗanɗani ice cream. Ice cream in ce shi ma alewa ce, ko kuma in ce ice cream shi ma in ce alawa ce wacce ake yi da to nono haka, amma wanda ake daskararwa a cikin, ko kuma ake mai da shi, ko kuma in ce ƙanƙarar nono da sauransu. Wannan zai kai mu ga sense organ na ƙarshe, wanda shine sense of touch. Idan aka ce touch, ana nufin taɓawa. Wannan sense organs, ko kuma in ce sense of touch ko kuma organs of touch, ana nufin wannan sense organ ne wanda suke taimaka mana, ko kuma in ce wannan sense organs ne waɗanda suke taimaka mana wurin jin abun da ya zama na taɓawa ne. Ma'ana kamar irin jin abun da ya kama zafin matsi, kamar misali wani ya zo ya soke ka da allura misali, ko kuma in ce ƙaya, za ka ji wannan zafi.
Wannan organs da suke taimakawa gurin jin wannan zafi ɗin ana gaya musu, ko kuma wannan ji na zafi ɗin da ka samu, ko kuma in ce wannan ji da ka yi na zafin nan, ka yi amfani ne da organs of touch ka ji wannan zafi ɗin, ko kuma su ne suka sa ka ji wannan zafi ɗin, ko kuma in ce su ne suka sa ka ji wannan zafi ɗin. Misali shine fata, ma'ana skin shine fata. Fata shine ke taimakawa ka ji zafin abin da ya zamana an taɓa ka ne, ko kuma ka ji sanyi, ko kuma ka ji ɗumi da sauransu. Sai dai wani lokaci yawancin jikin mutum ko ta ina yakan iya jin wannan ɗumi. Kamar irin ko cikin bakinka ne yakan iya bambance zafi ko sanyi da sauransu. Misalin jimlolin da za mu yi amfani da su a kan ji wanda ya zamana na fata su ne kamar irin "I feel a soft pillow", ma'ana nakan ji pillow mai laushi, ko kuma nakan iya taɓa pillow mai laushi. Don haka in mun duba, I feel yana nufin nakan ji. Feel ɗin nan ba wai ji ne na kunne ko kuma ji na hanci ko na harce ba. Wannan ji ne wanda jikinka kan ji, kamar misali za ka ce jin zafi, kamar misali na ciwo, ko kuma in ce wani rashin lafiya. Wannan ji da kake yi a jikinka, za mu amfani da feel gurin bayanin akan wannan ji ɗin. Sannan misali na gaba akan wannan sense of touch ɗin nan shine wurin cewa "I feel the sun on my face", ma'ana nakan ji rana ko kuma zafin rana a fuskata. I feel shine nakan ji. The sun on my face. Sun shine rana, face kuma fuska. Sannan misali na ƙarshe shine "I feel the pain." Nakan ji zafin. I feel the pain. I feel the pain. Nakan ji zafin. Idan ba manta ba, mun yi bayanin akan D. Don haka idan ka ga darussanmu na baya, za ka gane cewa wannan D ɗin me yake a wurin, ko kuma ba za ka yi tambaya akan menene ya kawo D a cikin wannan jimla ba. Da wannan ne muka kawo ƙarshen bayani akan sense organs. To, sai dai zan bar mu da tambaya da kuma assignment. Assignment a nan shine, a duka jimlolin da muka yi bayanin nan, mun ta bayani ne akan I, I, I duka. Kai kuma ka je ka yi amfani da you ko he ko she ko we ko kuma irin su they da sauransu. Ka je yi bayani, ko kuma in ce ka sa jimla, in ya so ma ka nemo wasu kalaman ka yi amfani da su gurin yin jimlolinka. Ka yi misali akan misali kowane ɗaya, ka ba da misali kamar biyu. Ma'ana sense of sight ka ba da misali biyu, sense of hearing ka ba da biyu, haka dukansu biyu guda biyar za ka samu aƙalla a jimloli 10. Sannan tambaya a nan kuma ita ce, kamar yadda muka yi amfani da wannan pronoun na I, I, I duka jimlolin nan, idan kai kuma ka zo ka yi amfani da wani pronoun da yake nufi ko kuma wanda zai ɗauki is, wannan su ne pronoun ɗin he da she da kuma it. Idan ban manta ba, gurin yin bayanin nan, maimakon ka ce "I see", idan ka zo ka sa he ko she, dole wurin see ɗin nan sai ka ƙara s, sai zama "she sees", haka "it sees" a misali. Don haka wannan na ɗan baka satan ansa ne, amma tambaya ta ita ce, me yasa dole sai an ƙara wannan s ɗin a gaban waɗannan biyu? In ka sani, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasin. Yana ɗaya daga cikin abun da za mu tattauna a darasi na gaba. Sannan kada ka manta, idan ka zo yin bayani ko kuma idan ka zo ba da misalanka, ka gane cewa duk lokacin da ka yi amfani da he ko she ko it, ka sa wannan kalmar da zai zo kusa-kusa ɗin s a ƙarshe. Misali, idan see ka yi amfani da shi, ka ƙara s, haka hear ka ƙara s, haka smell ka ƙara s, duka dai za ka ƙara musu s. Amma idan ka yi amfani da sauran waɗanda ba su a guda ukun nan ba, ba ka buƙatan ka sa wannan s ɗin. Kamar yadda kuka buƙaci mu riƙa fassara muku kalaman da muka yi amfani da su gurin wani darasi, a wannan darasin ma, idan aka ce see ana nufin ga, sannan sight ana nufin gani, sannan Eye ana nufin ido. Sannan red ana nufin ja. Sannan mun yi bayanin blue yana nufin shuɗi. Sannan idan aka ce hear ana nufin saurara. Idan aka ce hearing shi kuma sauraro, ko kuma in ce ji. Sannan sound ana nufin sauti. Sannan singing yana nufin waƙa. Asalin kalmar shine song. Singing kuma yana nufin cikin yin waƙar kenan. Sannan barking ana nufin haushi, haushin kuma ya zama na kare. Sannan muka yi bayani akan bird, wanda muke nufin tsuntsu. Sannan kuma ear yana nufin kunne. Sannan mun yi bayani akan smell, yana nufin ji wadda ya zama na hanci, ma'ana jin ƙanshi ko wari da sauransu. Sannan mun yi bayani akan delicious, ma'ana mai daɗi na ci kenan, misali abinci. Sannan food yana nufin abinci. Sannan kuma mun yi bayani akan flower, wanda yake nufin fure. Sannan muka ce nose, muka ce hanci. Sannan mun yi bayani akan taste, ma'ana ɗanɗano na harshe. Sannan muka yi bayani akan sweet, ma'ana zaƙi. Sannan muka yi bayani akan chocolate, ma'ana cakuleti ko kuma in ce alawa. Sannan muka ce ice cream, muka ce ƙanƙarar nono da sauransu. Muka ce tongue, wanda yake nufin harshe. Muka ce touch, shi kuma ke nufin taɓawa. Sannan feel, kamar da muka yi bayani, muka ce ji wadda ya kasance na jiki. Sannan muka ce soft, ma'ana mai laushi. Muka ce sun, rana. Muka ce on, akan. My, muka ce nawa ko kuma na, misali. Sannan muka ce face, fuska. My face kenan ya zama fuskata. Sannan pillow, ma'ana filo ɗin da muka sani muke amfani da shi akan gadaje da sauransu. Sannan pain, wanda yake nufi raɗaɗi. Pain yana nufin raɗaɗi. Don haka idan na ce "I feel the pain", ma'ana na ji raɗaɗin. Da fatan mun fahimta, da fatan mun ƙaru da kalamai da yawa cikin wannan darasi ɗin. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi ɗin. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.